Lahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman da yakan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, shugaban ƙungiyar The Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kazalika sakatare na haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe ta ƙasa, kuma Ambassador na zaman lahiya na Afirka baki ɗaya.
Ambassador.
Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, ranka daɗe, mana maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Yau muna tare da tashar Jaruman Dambe TV da kuma Yan Mazan Jiya TV da kuma Shamsu Shagon Hassan Niga, ko in ce Jamus TV. Duka suna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To kamar duk da shi wanga shiri yana da wata al'ada na baka dama ka yi bayani akan abin da ya sa ka tara mutum da wannan taron kai ka tara mu. Ko yau za mu baka dama ka gabatar da kanka da kanka kuma da saƙon da kake ɗauke da shi. Bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda ya gaya muku cewa duk sadda ni inviting ɗinku mu zo mu zauna mu yi magana, akwai saƙon da muka so mu aika. Alhamdulillahi, na farko godiyar da muke wa Ubangiji cewa alƙawalin da muka ɗauka na za mu je daidai Abuja don mu taimaka ma Ali Zuma ɗan uwanmu, Allah ya taimake mu, mun je an yi lahiya kuma an gama lahiya, kuma kowane mu ya dawo gidan shi lahiya.
Alhamdulillah.
Sannan abin da muka son Ali Zuma ya samu, ya samu.
Na'am.
To wannan ya gwada mini cewa beginning ne na cigabanmu da unity da kuma haɗin kai da zaman lahiya akan wannan tahiya.
Success.
Masha Allah.
Na biyu, shugabannin ƙungiyoyi kuma muna ba ku haƙuri duku duka. Ku sani wannan tahiya kowane muna da muhimmanci a cikinta. Yana da kyau ku gane cewa wannan industry ne wanda ya kahu, wanda ya wuce mu, ya wuce kowa. Abinda kawai za mu alfahari da shi a ciki shine wata rana ko muna da rai ko ba mu da rai a cewa wane ya taimaka an yi kaza. Yanzu kwa ga abin da ya faru a daidai, duk wanda ya zo daidai, yaron da ya dambe, babu wanda bai dawo da abin da ya daɗe bai samu ba. Shi mai gidan dambe a ko aji magana ce.
Sosai.
Sannan su 'yan kallon daidai da waɗanda an na Abuja, an daɗe ba a ba su nishaɗi irin wanda sun ka gani.
Sosai.
So kaga ya nuna cewa mu kuma waɗanda na tahi mun ji daɗi saboda alƙawali na wanda mun kai kuma Allah cika mu, kuma gashi ya maishe mu gidajen mu lafiya.
Allah ya godiya.
Akwai wani darasi da ka ɗauka ko wani ilimi da ka samu misali ga irin wannan taruwa, tunda ita ce ta farko wadda kun kai a matsayin ku na ƙungiya haɗaɗɗa, ban magana wasannin da kun kai can baya, bayan dai dawowa a haɗe a kawar da duk wasu matsaloli, akwai wani abu, wani ilimi ko wani darasi da ka ɗauko daidai wanda ta da kai?
A tayi tare.
Tunan da nake ni ban taɓa zuwa gidan damben daidai ana dambe. Wannan shine zuwa na na farko. Na sha dai zuwa amma ban shiga dambe in abin da ya kano Bauchi. To amma abin da darasin da na ɗauko shine na gano duniya ta san mu, kuma na ji daɗi da yadda na ga mutane na mu'amala da duk inda ni shiga Daga mai shayi sai mai nama sai mai abinci sai mai minerals, babu abin da ba a ba mu ba.
Gaskiya ne, ka samu karbuwa.
Sannan na gamu da manyan mutane waɗanda ban san su ba da.
Gaskiya ne.
Iyaka ina jin su ga suna, mun zauna da su, mun yi meeting, kuma mun ƙara samun wani experience, kuma mun samu mu'amala.
Gaskiya ne.
Don yanzu idan ni tashi ni tafi Abuja, ko ba aiki ya kai ni ba, na san inda zan Na kuma san wanda zan kira in ina da buƙata a makin, na san wanda zai taimaka.
Sosai.
Kuma mun zanna da manya waɗanda a cikin wannan gwamnati muna da wani ƙuduri na ƙwarai wanda suka yi alƙawari za su yi muna, kuma ba don komi ba, don ganin irin jama'ar da muka tara. Wannan alhamdulillahi, duniya ta san mu.
Wallahi.
Duk in muka zo muka tsaya ga gari Tambuwal, in muka zo muka tsaya dan Sokoto, mun gani ka kaza, wanga zai kira ba da shawara, wanga zai zauna ya ce min inda an kai kaza a yi kaza.
Har tashoshin YouTube.
Wallahi sai da ni gaji. Kuma tsayar da ni a gate, na ce kowa sai ya biya 2,000.
Tashoshin YouTube ma da shi suka yi line rana.
Da yawa mutane in suna ta ga dan Sokoto nan, to dole mu biya, abin da ba na wasa ba ne.
Sun san cewa ba wasa ta kawo ka ba.
Ba wasa ta kawo.
Wannan gaskiya ne.
Kuma suna ganin ina da kima da girman da suka raga mana ga harkar da. Alhamdulillah, Allah mun maka godiya.
Kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu a taƙaice.
Insha Allah.
Cikin gidan damben daidai a taƙaice, tunda akwai wasu maganganu kila da ake so kai. Mina na an kai wanda ya burge ka musamman na dambe, tunda kowa ya yi alwashi, ku duka sai da kun ka haɗa, kowa sai da ya yi alwashi.
To.
Ka cika naka?
Ni alƙawali na cika.
Ka cika alwashinka?
Don Sokoto ita ta ci kohi.
To mutane za su so su ka bayyana musu ya an kai ta ci kohi.
A'a, wannan mu mun aje shi, amma in ka dawo on hypothetical analysis.
Na'am.
Aminu Katsina kisa guda ya an kai mai uku.
Gaskiya ne.
Ɗan Liti kisa guda ya yi an kai mai biyu.
An yi ma Ɗan Liti kisa biyu?
To ya yi draw biyu, sorry.
Ya yi draw biyu, yawa.
Shi Ɓamɓarewa ba mu wasa na shi ba.
Shi ba a masa ya wasa.
Don mun rena shi, shi bai.
To Shagon Kosila ba nashi ba ne?
To ba mu sa shi ba.
Ya yi dambe da Yahaya, ka mance?
Eh, to.
Ya yi draw guda ya samu dai zaka ce.
Tambaɗaɗɗe draw guda ya samu.
Shi ɗan yalon tula ko dambe an ki bashi?
Ba sa shi ba.
Ta.
Amma Tambuwal ya yi kisa biyu, ya yi draw guda.
Ta.
Kuma don ba a ma bari yaro na guda ya yi.
Shi Shagon na Dada.
So don haka kaga Sokoto an koma muna da point 7. Amma dai ba shi ba ne.
Ta.
Ni in ni alkawali ina cika. Yanzu Sokoto na alkawalin da nace in ni dawo ku ɗebe mai albarka in ban ci ba, to na ci.
Ka ci
Ta ƙare.
Babba abin da nika Abin da nika farin ciki yadda mun ka jama'a na karɓe mu, kuma saƙon da muka so mu aika ya tafi.
Yanzu dai a sa ma albarka, alhamdulillah.
Shi wanda muka so mu taimaka mun ka taimake shi.
Wannan
So ya rage tashi yanzu ya san ciwon kai ne. Kuma abin da mun ka ɗauka mara mu, kowace jiha za a zo a yi wannan. Kowace jiha za a zo a yi wannan.
Allahu akbar.
Don haka insha Allahu nan da wata ɗaya kilan za a zo Sokoto.
Sokoto birnin Shehu.
Eh, a taho birnin Shehu wurin president, wurin sakatare, wurin ambassador.
Na'am.
In kuma ba nan za ana ba dai, at least dai ko ina za mu je a taimaki kowa. Wannan taimako yana da kyau, kuma 'yan dambe su samu, mu mu samu, kuma mu ƙara samun haɗin kai.
Na'am.
To wannan shine.
To.
So 'yan kallo, ku yi haƙuri.
Na'am.
Komi ka fara daga farko sai an samu kurakurai.
Gaskiya ne.
Komi ka kai daga farko sai an samu kurakurai. Don haka idan ma kun ka ga yanzu ne muka fara wannan, kamar kun ji ga tambaya ta yi cewa sadda mun ka zama haɗaɗɗen ƙungiya.
Na'am.
So wannan shine first assignment ɗin.
Kuma a yi nasara.
Alhamdulillah, we deliver it.
Gaskiya ne.
So kuma ku zan kai muna adalci. Wallahi tallahi billahi da karan tsohon musulmi ni Tambuwal, ni bani da ra'ayi akan kowane bibi. Ni abin da kullum nake so a yi abin da a daidai, don na san da duk an kai abin da a daidai zuwa gaba za mu cimma wani abu. Yau inda an ka sani duniya da wadda mutane na sani, ko kuɗi na kama mutane ba a sani na. Kuma sanin da an kai kawai sanin ina promoter al'adar dambe. To alhamdulillah, da na ɗauki abin da nake ba daidai nake. To na gano yanzu ma ko shugaban ƙasa na Najeriya ina iya takara.
Wannan gaskiya.
Ko wani community an sani.
Dama kana da qualification.
A jima wannan na ma cancanta don ina iya, don haka in Tinubu ya ƙare ko can gaba
Zaka tsaya takara.
zan shigo. Kaga in ni to kowa ya sani.
Kuma an yi dambe masu
Da dambe ya samu gata.
Ba a ma taɓa ba in the history. Ba a taɓa tara 'yan dambe da irin damben da an kai a daidai ba. Wannan shine na farko. Is the clarion call. Shine kira na farko, kuma shine kiran da ya ansu, kuma an yi damben da wallahi duk kallon damben da ni kai bai taɓa burge ni ba irin wannan.
Daga can ina za a?
To shi abba mu sani ba sai a meeting, tun da ni ba ni ke meeting ba za mu
Wannan shi ne magana.
Ta madalla. Menene magana ka ta biyu?
To magana ta ta biyu. Wannan yaro Alasan.
Akan magana Alasan ce To.
Akan magana Alasan. Ita ni zo in yi da jama'a, sannan ni wannan godiya da wannan bayani.
Masha Allah.
Alasan ya aikata ma ƙungiyar dambe laihi, ya aikata ma ƙungiyar Gurmaɗa laihi. A lokacin da wannan abu ya faru, mun zauna muka yi mai Alasan hukunci.
Gaskiya ne.
Masha Allahu, yau Alasan shina da kwana 48.
Na'am.
Bisa ga hukuncin da muka yi shi.
Haka.
Ya yarda da an mai hukunci. Kuma su masu ƙungiyoyi masu so na yi supporters ɗin sun yarda da abin da an kai mai hukunci. Wasu da yawa sun hito sun gwadi ba daidai ba ne abin da ya da sauransu. Sannan ƙungiyar Gurmaɗa da ya ma laihi da ta nuna ita ma an yi mata, an taɓa yarenta ta yi reaction, ita ma mun dibe ta. To a yau mun zauna. Banning ɗin da mun kai ma Alasan na bai dambe sai bayan wata 2, matsayin mu na ƙungiya mun rage mishi wannan hukunci. Amma bisa condition guda uku.
Kafin ka shiga condition ɗin, kacce kun rage.
Mun sauke mai wannan.
Daga yau
Yauwa.
Alasan yau in yayi fulfilling requirement ɗin da mun ka ce,
wannan dakatarwa ta ƙare.
Yau zai iya yin dambe.
qualified ta Najeriya duk inda yake yi dambe.
Ko yau ɗin ga.
Amma sai ya cika waɗannan ƙa'idodin guda uku.
Menene ka'idojin nan?
Na ɗaya, considering da cewa da irin maganar da mun kai da hukumomi, duk ganin ilimin da nika ganin ina da shi, da wayewar da nika ganin ina da ita, wallahi wannan abin bai shigo gare na ba sai da wannan matsala ta faru. Sai na gane cewa duk mai gidan dambe muna operating at risk, domin hukumomi da dama da ni magana da su, inda ni ji tsoro cewa min da aka yi, idan yaron nan da ya mutu, to da shi yaron da ya buge shi da shi mai gidan damben, wallahi sai Allah ɗaya son abin da ya yi su. So kaga na gano ashe mu daga ganin muna tara mutane ana dambe, ashe cikin haɗari muke. Yanzu ka diba abin da faru a daidai, in ba ikon Allah ba da tsarin Allah, ina muka yi kontrolin mutane?
Ba ya.
Amma saboda jama'a na so, kaga an yi lahiya, kuma an yi gaskiya, kuma an yi abin da ya kamata, kowa ya ji daɗi. So kaga wannan lesson. Don haka mun yadda da Alasan shi koma jihar Katsina
Inda ya yi laifin nan.
aikata wannan laifi, shi je shi samu hukuma ta 'yan sanda, a bashi undertaking ya cika. Mai gidan dambe ya sa hannu na Katsina, shi shi sa hannu, hukumar 'yan sanda ta Katsina ta sa hannu cewa ba zai sake yin abin da ya ba, ba zai sake aikata laifin da ya aikata ba. Kuma idan ya sake aikata laifi irin wannan, to hukuma ta Najeriya tana da ikon hukunta shi.
Masha Allah.
Wannan mun yi haka ne don ya serving warning to all, hannu mai gidan dambe, har kai ɗan kallo, har kai ɗan YouTube, har kuma ku ɗan dambe.
Gaskiya.
Kowa saba ya kawo abin da zai kawo rikici da tashin hankali daga abin da an na wasa, to ya yi ƙarfinmu, za mu maishe shi ga hannun hukuma. Wannan shi ne.
Na farko kenan.
Na ɗaya. Na biyu, tare da mun kawa Alasan ta naira 250,000, sai ya biya ta.
Ita sai ya biya ta, babu magana a jayi mai ita.
Ko da ai mu ma jami'an guda, ko da da yawa na yi magana, akwai mutanen da ka so su biya shi, to ga dama ta samu. Wanda duk muka yi magana, in an biya zan fito in gaya muku an biya. Kuma shi ya kawo, za a haɗu an biya. Amma sai an biya ta. Na uku, Alasan zai huskanci duniya gaba ɗaya, shi faɗa ma duniya cewa abin da ya aikata ba daidai yake. Wanda ya ɓata ma rai, wanda ya ci zarafi ne, wanda ya malaki, da wanda ya buga, da ƙungiyar damben Najeriya, da ƙungiyar supporters, da ƙungiyar Gurmaɗa, da Tambuwal, da duk wani wanda shi ka gani ya faɗa ma wani abu ba daidai ba, shi ba shi haƙuri. Mu ba maƙiyan kowa ba ne. Nan Allah kawo abinci ne. Duk cikin mu yanzu na da hanyar da Allah ba shi da abinci. Duk abin da zai kawo abin da zai sa in samu matsala inda nake aiki, ban so.
Gaskiya.
Sosai.
So I can go to any length in ni san ban da gaskiya in ba da haƙuri don a zauna lafiya. Ba mun yi haka don mu ci zarafin kowa ba. Ku kuma muna roƙon ku, kowa an kai mai laifi, ni Tambuwal on behalf of ƙungiyar damben Najeriya ina ba kowa haƙuri. Ina son ku dawo mu tafi tare, mu koma da muke. In an ga kure a gyara. Babu wani wanda ka cewa ya wani cikin mu. Ba mu iya dambe babu ɗan dambe. Ba mu iya dambe babu ɗan kallo. Ɗan kallo ba su iya dambe babu ƙungiya. Ɗan dambe bai iya dambe babu ƙungiya. So mu uku, we are all important. Kuma duk beneficiaries muke. Ku dai muna ba ku satisfaction. Su kuma 'yan dambe suna samun kuɗi, mu ma management muna samun. So don Allah, don Annabi, mu gyara al'ada ga don mutane su gane muna da ilimi. Mu gyara al'ada ba a bar kallon mu matsayin jahilai. Mu ɗebe son rai, ko naka yi ba daidai ba a faɗi. Duk masu ɗiya muke, duk mun yi aure, muna da gidaje, muna da ɗiya, muna da ƴan uwa, muna da inda muka yi da shi. Yanzu ni a ofis ta ina da waɗanda aka ƙarƙashi. Ko yau kafin in bar ofis sai da ni solving problem guda biyu, which is internal. Akwai ma har na aure, auren wani shiga ciki.
Don in gyara. So duk wanda ya san abin da shi kai, wanda ya dattijo, duk wannan abin da muke yi, ku yan kallo kullum ina jinjina muku don ku satisfaction da aka so ku ka taimaki ji abin da kuka ya dan gyara. Duk karimcin da aka karama su, kowane su ya samu zai je ba uwa ta ya sai tuwayi ya ba mata ta.
500,000 an ka dunkule.